Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An koya wa malaman Wahabiyya Salafiyya Izala karatu game da ma'anar shirka, duba da yacce ake yawan samun wa malaman Wahabiyya Salafiyya Izala suna yawan ta kafirta mutane, abu kaɗan da an yi abu kaɗan sai su ce an yi shirka, an yi kafirci, an yi shirka, an yi kafirci. Shine malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ga ya dace a fito ma a bayyana al'umma ta'arifin shirka. Shin menene ma wannan shirkar? Yaya shirka take yi da ake ta yawan mushirkantar da mutane, kafirta mutane, abu kaɗan mutum ya kafirta, abu kaɗan mutum ya yi shirka? Shin wannan shirkar yaya take ne? Insha Allahu yanzu za a ji yadda aka malamai, ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya mai magana da yawun ɗaya daga cikin yana wanda yake ɗaya daga cikin masu magana da yawun matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Aminu Anda Sabinti, ya fito ya warware zare da abawa a game da ma'anar shirka, ma'anar mushirkantarwa, shin yaya abin yake? In Allah ya yarda yanzu za mu sada ku da shehin malami a ji daga bakinsa. A yi sauraro lafiya.
الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان, manyan mutane, shehunai, muƙaddamai, na'ibai, alarmomi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ƙaddarawarsa da yadda ya sake dawo da mu wannan zawiya mai albarka don gabatar da wato wannan muhadara a daidai irin wannan lokaci a yau 14 ga watan Zulhijja shekara 1444 lissafin hijirar mai gidanmu kenan. Ta yi daidai da 2 ga watan 7 shekara 2023 lissafin haihuwar ɗan Maryam shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kamar yanda jawabi ya gabata akan menene za mu tattauna a kai, ma'ana wannan muhadara mai ta ƙunsa, wato shine jan hankali da kuma nabbaharwa da nusarwa bisa abin da ya shafi wato shirka. Abin da ake kira shirka wato shine tara Allah da abin da Allah bai yadda a tara shi da shi ba, ma'ana shine shirka. Na farko za mu iya cewa shirka ɗin tana da wato fuskoki guda biyu. Fuska na farko, tara Allah a zatiyansa, tara Allah a ibada tabaraka wa ta'ala. To tara Allah a ibada tana da nau'o'i guda biyu, amma za mu fara da babban wacce tafi girma, wato shine tarayya da Allah subhanahu wa ta'ala bisa wato zatinsa. Kaman yanda kana karanta Alƙur'ani zaka ji yanda manzon Allah ya dinga fama ko annabawa duka, amma da yake muna magana akan zamaninmu ne, to za mu yi magana akan annabinmu kenan alaihi salatu wassalam. Ya dinga fama har tsawon shekara 20 da wani abu yana fitattakan masu tarayya da Allah. Tarayya da Allah bisa zatin Allah Shine yi wa Allah kishiya a matsayin akwai wani Allah bayan Allah da ya halitta tabaraka wa ta'ala. Misali, zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara, sai ka ji alqur'ani ya ce wal majusa a wata aya, wata ayar kuma ka ji ya ce wasabi'ina, sai ce wal majusa din. Wayannan dangogi guda uku, amanu su ne masu kadaita Allah, cewa Allah shi ɗaya ne tabaraka wa ta'ala, ba biyu ba balle zama da yawa. Na biyu su ne Yahudawa, to su kuma suna da ra'ayoyi guda biyu. Ra'ayi na farko, wasu sun ce Uzairu Allah ne, wasu suka ce a'a, an tafi sama da yawa, ɗan Allah ne, wato wai a dawo ƙasa, ɗan Allah ne. Sai wannan nasara, su kuma su ma sun rabu kashi biyu, akwai ko sun rabu kashi uku. Wayancan Yahudu sun rabu kashi biyu, waɗanda suka ce Uzairu Allah da waɗanda suka ce Uzairu ɗan Allah. Su kuma nasara sai suka rabu kashi uku, wannan suka ce Masihu Allah, wannan suka ce nan ma an tafi sama da yawa, sai dai ɗan Allah. To a cikin Masihiyawa ɗin nan wasu kuma sai suka ce a'a, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne shi Annabi Isa alayhi salam. Saboda haka sai suka zama kashi uku su, akwai Nasturiya, akwai Yaqubiyya, akwai Muslimun. Nasturiya su suka ce Annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ne. Yaqubiya suka ce a'a, ɗan Allah ne, ba Allah ba ne, amma ɗan Allah ne. Su kuma Muslimun suka ce a'a, Annabi Isa ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, bawan Allah ne. Amma dukkansu suna cikin Masihiyawa ne. Wa'annan kenan. Sai aka samu waɗansu su kuma ana kiransu Sabi'awa, su kuma sai suka ce a'a, mala'iku su ne ‘ya'yan Allah. Sai aka samu waɗansu su kuma suka ce a'a, ba ma Allah gaba ɗaya, su ne waɗanda ake kiransu majusa. In ka ji Alƙur'ani ya ce wal majusa, to su ne a yau ake kiransu scientists ko geographers, wato wanda suke cewa an kaga wani abu to abin ne yake haɗa kansa yayi kansa, amma ba wai wani Allah ne yake yin sa ba. So da haka su suna kore Allah tabaraka wa ta'ala. To idan aka gangaro har yanzu, zaka ji Alƙur'ani so da yawa yana maganan cewa a mushrikan Larabawa, mushrikan Larabawa. Misali yanda Allah yake cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu alladhina qalu al yahud, su ne Yahudawa kenan. Sai Alqur'ani ya sake cewa kuma wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu an-nasara. Sai Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. To a ƙarƙashin wannan aya zaka ji idan an ce Yahudawa, sai ka ji an ce Nasara, sai ka ji an ce kuma wata ayar sai ka ji ta ce maka wal mushrikin. To wal mushrikin ɗin nan su ne waɗanda ake kiransu mushrikan Larabawa. Mushrikan Larabawa su ba Yahudu ba ne, ba Nasara ba ne, Larabawa ne, amma sai suka fita zakka, sai suka haɗa waɗansu abubuwa a matsayin su ma alloli ne. Saboda haka sai ake kiran waɗannan mushrikan Larabawa. To a taƙaice dai shirka zatiya, ma'ana wacce ake ɗamfara ta da zatin Allah, tana da fuskoki mabambanta. Kaɗan daga ciki shine akwai masu ɗaukan jinsiya na mutuntaka su ce su ma waɗannan alloli ne. Ina misali, kaman mutanen Namaruzu sun ce Namaruzu Allah ne, kaga wannan shirka ce zatiya. Akwai waɗanda suka ce Annabi Isa Allah, kaman su Yaqubiya da muka yi magana, kaga shirka ce zatiya, ma'ana tara Allah ne, wato na zatin Allah tabaraka wa ta'ala, ba shirka wacce ake kiranta wato na ibada ba. Kamar yadda muka faɗa cewa kashi biyu ne, akwai ta zatiya wanda za a jingina wa Allah abin da ya koru a zatinsa. Misali kamar a ce akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wata'ala.
Sai waɗanda suka ce Fir'aun shi ma Allah ne, kuma a riyawansu lallai Fir'aun ɗin nan Allah ne. Kaga wannan shirka ce wacce ake kiranta zatiya. Wannan ɓangaren abin da ya shafi mutuntaka kenan, waɗanda suke kawo wasu mutane su ce su ma waɗannan alloli ne. Akwai waɗanda suke riyawa cikin aljanu, aljaniwa ne shi ma Allah ne, duk da wannan tarihi da ƙisoshi, kamar yadda masana tarihi suke cewa akwai wato tadlisi a ciki, akwai tadlis a ciki. To amma dai akwai dai a taƙaice dai ala ayyi hal waɗanda suke riyawa cewa a cikin aljanu ma akwai alloli. Wannan kenan. Mataki na uku shine masu riyawa cewa a sassaƙa wani abu a ajiye shi a matsayin cewa shi ma Allah ne. Kamar misali Lata da Uzza misali, zaka samu Qur'ani yana cewa afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al ukra alakumudh dhakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Kaga kenan masu cewa a jinsiyan mutane akwai Allah, akwai masu a jinsiya na aljanu akwai masu cewa akwai Allah, akwai masu riyawa kuma su ce waɗansu abubuwa suka sassaƙa suka ajiye suka ce su ma alloli ne. To waɗannan shine abubuwa waɗanda suka shafi wato kai tsaye shirka mafi girma, cewa akwai wani Allah bayan Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine shirka mafi girma. Idan ka gangaro ta biyu, ita ce take da rassa kuma guda biyu a cikinta, shine shirka ta wajen jinginawa Allah ɗa, shi ma wannan shirka ne. Shirka ta wajen yi wa Allah kishiya, wannan Allah wannan Allah shirka ne. Shirka na ƙasa da ita, a'a ba su yadda akwai na Allah ba, amma suna da ra'ayin cewa Allah yana da waɗansu abubuwa da suka koru a zatin shi. Misali kaman ɗa, kaman jika, kaman mata. Akwai masu wannan ra'ayi, kamar yadda muka faɗa cewa Nasara sun rabu kashi uku, masu cewa Annabi Isa ɗan Allah. Kaga wannan shirka ce ba zatiya ba, shirka ce wacce ake kiranta mu'allaka bizati, wato ana jingina ta da zatin Allah ne. Saboda haka sai ai Allah yana da ɗa. Kaman Nasara da suka ce Masihu ɗan Allah ne, Annabi Isa alaihi salam. Kaman ɓangaren Yahudawa da suka ce ai Uzairu ma ɗan Allah ne, banda waɗanda suka ce Uzairu Allah ne. Kamar yadda ɗazu muka yi magana, wancan zatiya, wannan kuma mu'allaka bizat, wato wannan ta ɗamfaru da zatin Allah ne. A mala'iku suka ce su ma Allah subhanahu wata'ala yana da ‘ya'ya, amma ‘ya'yan Allah su ne mala'iku. Wannan ana kiransu su kuma sabi'awa. Shi sa a nassin da muka kawo ɗazu da Allah ya ce, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasabi'ina. To wasabi'ina su ne suka tafi akan cewa mala'iku su ne ‘ya'yan Allah. Kaga wannan shirka ce mu'allaka bi zati. Wancan shirka zatiya shine akwai wani Allah bayan Allah. Wannan dukkan su shirkoki ne. Shirka mu'allaka bi zati har yanzu ya tafi da kuma cewa Allah yana da mata, amma duka Allah ya kore wa kansa wa'annan dukkan su gabaki ɗaya. Misali kaman Allah yana cewa wa qalu takhazallahu walada, sai Allah ce subhana ballahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Wato cikin waqalu ɗin nan, ita wannan zaka ji malaman i'rab suna cewa wawul jama'a. To ma'ana ta hada wa'ancan jama'an kenan gaba ɗaya, domin an ce waqalu, ba a ce waqala ba, ba a ce waqila ba, sai aka ce waqalu takhazallahu walada. To su wane ne waqalu din? Yahudawa suna ciki. Su wane ne waqalu din? Nasara suna ciki. Su wane ne waqalu din? Sabi'awa suna ciki. Da ma'anan ittakhazallahu walada, saboda sabi'awa sun ce mala'iku ƴaƴan Allah, kenan manufarsu Allah yana da ɗa. Sabi'awa kenan. Yahudu suka ce Uzairu ɗan Allah, Nasara suka ce Masihu ɗan Allah. To sai Allah ya dunkule su dukkan su gaba ɗaya, sai ya faɗe su cikin waqalut takhazallahu walada.
Sai Allah ya tsarkake kanshi ya ce subhana ballahu ma fi samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Sai Allah ya ce a'a, tsarki ya tabbata a gare ni. Kaga ya kore wa kansa. Dan haka shirka ta yi wa Allah kini cewa akwai wani Allah bayan Allah, wannan shirka ne. Shine ake kiranta shirka zatiya. Sai shirka mu'allaka bi zat, shine a ce Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata. Kaga wancan Qur'ani duka da ya kore wa qalu takhadha Allahu walada, sai Allah ya ce subhana ballahu ma fi samawati wal ardi. Ai to sai kaji alqur'ani ya sake faɗi kamar cikin suratul ikhlas, sai ce qul huwallahu ahad Allahu samad, sai ce lam yalid wa lam yulad, sai ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura suratul ikhlas tana ƙarfafa maka wa'ancan ayoyin da muka kawo cewa Allah tabaraka wa ta'ala ce wa qalu takhadha Allahu walada, Allah ya ce subhana, bal Allah ya ce a'a, ciru daga wannan maganar ka daina. Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi da ɗa. To a ina kuma Allah ya kore wa kansa mata? Sai ka koma suratul jinni, domin jingina wa Allah mata shi ma nan shirka ne. Misali mutum ya ce Allah yana da mata, shi ma wannan shirka ne. A ina Allah ya kore wa kansa? Cikin suratul jinni da yake cewa qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, sai ce yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika, kaga shirkan ko, bi rabbina ahada. Ka gani ko, ba za mu yi tarayya da Allah da wani abu ba. Ta kaga walan nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakaza sahibatan wala walada. Kaga sai aka kore abu biyu a nan, aka kore da, aka kore mata, amma dukkan su sai Allah ya kira su cewa jingina masa waɗannan shirka ne. Ba sai ka ce akwai wani Allah ba. In ka ce Allah yana da ɗa, shirka ne. Idan ka ce Allah yana da mata, shirka ne. Da ma'anan wannan nassin da muka kawo yanzu na cikin suratu aljin ɗin nan, ma'ana cikin suratul jinni ɗin nan da Allah ya ce mattakaza, Allah bai riƙa ba, mattakaza sahibatan, sai ce wala walada. Kenan idan wancan ayata ce wa qalu takhazallahu walada, sai Allah ya ce a'a, mattakhazallahu sahibatan, mattakaza sahibatan wala walada. Allah bai riki mata ba, Allah bai riki ɗa ba, tabaraka wa ta'ala. Kaga a nan ina son al'umma masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci su gane shirka cewa jingina wa Allah wani Allah shine ake kiranta shirka zatiya. Shirka mu'allaka bi zat shine jingina masa waɗannan abubuwan da ya kore wa kanshi. Shine a ce Allah yana da ɗa, a ce Allah yana da jika, a ce Allah yana da mata, shi ma wannan shirka ne. Za mu zo a ƙarshe natijar abin ya fito, sai a tambaye mu, mu tijjanawa, sai a tambaye mu, mu ‘yan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wa yake da wannan ra'ayi na cewa akwai wani Allah bayan Allah? Amsa babu. Wa yake da ra'ayi a cikin tijjanawa ko ‘yan faila Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da ake cewa Allah yana da ɗa ko yana da mata? Babu. Ina son gangaro da mu ne, kamar yadda ɗazu malam ya faɗa cewa ana jingina mana shirka, shine muka ce to bari mu ware tsakanin zare da abawa. Shin shirkar da Allah ya faɗa yayi tsawa a kanta ita muke yi, ko kuma a wata ƙungiya ce ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa shikenan sai ta jingina mana shirka? To nata ba ma kallon nata, na Allah muke kallo, muke kiyayewa na Allah. Shine hadafi, shine manufa, shine manifestos ɗinmu akan wannan karatun. A gane irin shirkar da Allah yake nufi da irin shirkar da ake jingina mana, da kuma za mu kawo irin ra'ayoyinsu da suke ganin cewa wannan abin shirka ne, amma a littafi, a wani littafi aka ce wannan abin kuma shirka ne? Domin abin da muke nema a ba mu littafi, ƙur'anan au hadithan au ijma'an au qiyasan sahihan. Duk waɗannan ƙa'idodin in ka ba mu su muka tabbatar za mu yadda, amma in babu to ɗauki kayanka, daman kai ka zo da shi, ka yi gammo, ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka, ka ɗauka, ka kama hanya ka tafi. Wannan shine dalili da hadafin wannan zama akan cewa a tantance shirka. To mun ji shirka guda biyu, zatiya da mu'allaka bi zati ko? To ita mu'allaka bi zati mun ce tana da fuska guda biyu. Akwai ita kanta mu'allaka bi zatin, Shine cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata, su ne jingina masa wasu abubuwa da suka koru a zatinsa. Wannan shine mu'allaka bizati. To a cikin mu'allaka bizati akwai ta biyu kuma, shine tarayya da Allah ta wajen ibada. Tarayya da Allah ta wajen ibada. To tarayya da Allah ta wajen ibada ita ma kashi biyu ne. Har yanzu ita ma kashi biyu ne. Akwai tarayya da Allah, ibadar mutum yake yi, amma kuma dole sai ya haɗa da wasu sunaye a ibada ɗin na wasu gumaka, kamar yadda Ƙur'ani za mu kawo inda yake cewa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. To ita ma wannan mu'allaka ce bizzati, amma mu'allaka bizzati ta wajen musharaka tana da guda biyu. Akwai mu'allaka ta wajen ka bautawa Allah, ka bautawa wani gunki, wannan gunkin ya zama sila na wajen ya sada ka da babban Allah. Kamar yadda Fir'aun yayi lokacin da ya tara mutanensa, ya ce yau zan nuna muku wani abu. Suka ce to ya Allah, ka ji fa, wai to ya Allah, wai abin da zai nuna musu sai ce kowa in zai zo wannan zama da aka shirya ya ɗebo Allahnsa ya taho da nashi Allah. Wannan yana da biyu, wannan yana da uku, wannan yana da kowa ya zo, ya ce kuma kowa in ya zo ya ajiye Allahn shi a gaban shi. Shi ma da aka gama kowa ya ajiye nashi, mai uku ya ajiye, wannan Allah na katako, wannan na dutse, wannan na azurfa, wannan na bakin ƙarfe, wannan na zinari, gwargwadon rufin asirinka, gwargwadon irin Allah da zaka mallaka. Wannan siya yayi, wannan hada mishi aka yi, wannan gada yayi, duka fa. To shi ma sai ya fito da nashi allolin, a wani kaulin an ce guda uku, a wani kaulin an ce guda huɗu ne. To koma dai wanne ne dai, sai ya ce to yau ina son nuna muku babban Allah. Duk wanda yake da Allah biyu, ɗaya, uku, huɗu, biyar misali, sama da haka, ƙasa da haka, wanda yake da Allah na dabino da ya cura, na alkaki misali, na katako, na dutse, na azurfa, na baƙin ƙarfe, na zinari, na lu'ulu'i, duk wanda yake da wannan, yau bari nuna muku babban Allah. Da suka ce to haka ne, sai ya nuna kansa, sai ya ce ana rabbukumul a'la. A'la, wato kowanne ƙarami ne, ni ne a'lan. Kaga wannan ita ma shirka ce, amma mu'allaka a zatiya, ba mu'allaka ba. Sai ce shine babban Allah, shine Alqur'ani yake gaya mana da ya tura Annabi Musa alaihi salam cewa je ka masa wa'azi, idhhab ila fir'auna innahu daga faqul hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada. Sai ce me? Wa qala ana rabbukumul a'la, ana rabbukumul a'la. Fir'auna yake wannan furici da bakinsa, ya ce ni ne Allahnku kuma Allahn babban. Kenan duk wani Allah ƙasa da ni yake. To kaga wannan shine abin da ake kiran shi shirka. To ita shirka mu'allaka bi zati da muka yi magana, akwai ta ibada. Waɗannan duk shirkokin sun shiga cikin kaman inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wancan na cikin suratu An-Nisa aya ta 35, inda Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ka gani ko? Wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi. Sai ce wa ibn sabil, sai ce wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Amma kaga idan ka koma abin da nassin ya ce wala tushriku, kada ku yi tarayya, kada ku hada, ko haka Alqur'ani ya ce kada ku yi tarayya, kada ku hada, shine wala tushriku, shine inna Allaha la yaghfiru an yushraka, shine irin waɗannan da muka kawo da shirka zatiya da shirka mu'allaqa bi zati, wannan duka sun shiga inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, ya shiga cikin wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ya shiga cikin wannan. Sannan ya koma kuma yana maganan shirka wacce take mu'allaka amma wajen ibada. Banda misali zaka yi ibadan ne, amma ibadan barka gauraya da waɗansu aljanu misali, ko da waɗansu sunayen gumaka ko gumaka misali, cikin wannan nau'in ibadan da Allah ya ce a mushi, domin duk ya faru a da. Duk wanda yake da tarihi na al-mu'arrikhun da suka yi magana akan lokacin da manzon Allah ya zo, ya ɗauki kwagirinsa yake cewa qul ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila Kana zahuqa, ai gumaka ne 360 da na cikin Ƙaba da na kewaye da Ƙaba. Wasu malaman tarihi suka ce a'a, na kewaye da Ƙaban ne, banda na ciki, su ne guda 360. Kuma wa'annan dukkansu su ne manya-manyan gumaka. Duk wani da yake da gunki a gida, to wannan da yake wajen Ƙaba da wanda yake cikin Ƙaba shine babban. Saboda haka a lokacin da manzon Allah ya zo alaihi salatu wassalam, Allah ya umurce shi cewa ya je duk wa'annan gumakan a kau da su. Shine yana nuna kwagiri, duk gunkin da ya nuna wa sanda sai gunkin ya kifa. In ta gaba ne ya nuna masa sanda, sai ta baya sai ya tafi. In ta bayansa ne ya nuna masa sanda, sai ya faɗi ta gaba. Haka gumakan nan gaba ɗaya aka share Ƙaba, aka tsaftace gurin nan, aka killace gurin nan, ya zama waɗannan gumakan da ake riyawa cewa alloli ne suka zama babu su. To a nan shirka kuma wacce take mu'allaka da ibada shine wanda Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Suratul Kahfi aya ta 109, inda yake cewa qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka gani ko tauhidin kenan ko? Annama ilahukum ilahun wahid, la annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, sai ce me? Wala yushrik. Kaga mu'allaka bi zati, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kaga bi ibadati, kar wani yayi tarayya in ya zo bautan Allah cikin wannan ibadar da wani mutum guda. Sai malamai suka ce to a nan ita sabanin wancan, ita kuma a nan shirka ce, amma wacce hadisi ya gaya mana ashirkul asgar shine wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam yake cewa iyyakum washirkal asgar, ya ku al'ummata musulmi, akwai wata shirka bata kai wancan ba fa, wanda gashi kuna musulmi amma za ku iya yin ta, inji ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amma ita ce jaririya, ita ce ‘yar mitsitsiya cikin shirkoki, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce iyyakum wa shirkal asgar. Sahabbai sai suka yi mamaki, akwai wata shirka da musulmi yake iya yi kenan? Tunda an ce wannan shirkar in dai ashirkul asgar ne, to ita kuma tana cikin musulmi ne, tana cikin musulmi ne. Amma ashirkul akbar ita kuma tana wajen wanda ba musulmi ba ne. To sai sahabbai suka razana, ƙalu sai suka ce wama shirkul asgar ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wace shirka ce mai tsitsiya, wace shirka ce jika, wace shirka ce ta taɓa kunni misali, wace shirka ce humhum? Sai ce arriya. Ka gani ko? Kaga musulmi yana iya yin riya. Misali ka zo za ka yi sallah, amma gurin da in ka yi sallar nan akwai wani bawan Allah yana da wadata, shi kuma yana son ya ga mutum ya zo zai yi ibada. In ya ga mutum ya zo zai yi ibadan nan yana masa alheri. To kai kuma ba masallacin da kake zuwa sai wannan, saboda wannan mutumin, kuma in baya gari baka zuwa. Don kana da informa zai dinga gaya maka, Alhaji yana nan? Eh, yana nan. Sai to mu ne yan sahun gaba kusa da Alhaji. Saboda haka a nan zaka zauna ko misali. To wannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, riya kenan. Saboda haka ita ce iyyakum wa shirkal asgar, ita ce mitsitsiyar shirka, ita ce karamar shirka. Kaga ita a nan ba ka ce Allah yana da ɗa ba ne, ba ka ce Allah yana da mata ba ne, ba ka ce Allah biyu ba ne. A'a, ibada ce kake sirka ta da a biya ka a duniya, wani ya gani ya ce ka iya. To ita ma wannan shirka ce amma karama. Saboda haka akwai ta nunawa, akwai ta jiyarwa. Ita ma ta nunawa shine ka zo ka nuna kana yi dan aga kana yi, ka samu shiga a wajen wanda kake so ka samu shiga. To ita ma wannan shirka ce. Amma akwai kuma ta jiyarwa. Ita kuma wannan ko da mutum bai kusa da kai, bai kallon ka, amma buƙatar ka a nesa a ji muryarka a ce kai ne. Misali kaman ita kuma wajen karatu ne take shirka sam'iyya kenan, ma'ana shine wajen jiyarwa. Saboda haka Idan azahar ne ana ɓoye karatun sallah, la'asar ana ɓoye karatun sallah, amma sallolin da ake bayyana karatu kafi tsawaitawa a ciki. Kuma a wayannan sallolin kafi shan fectol da tomtom da kimba, a daka maka su baka sha sai inda asuba, saboda kar muryar ta yi tuntuɓe, saboda a ji muryar. To ita ma wannan ta shiga cikin iyyakum wa shirkal asgar, ta zama shirka amma ƙarama mai tsitsiyar shirka ce. Saboda haka ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kira su dukkan waɗannan abubuwan da muka faɗa shirka ne. To tambaya a nan, a shari'a daga Ƙur'ani zuwa hadisi, musulmi yana iya zama mushriki? Za mu yi tambaya kuma mu ba da amsa. Kuma kai tsaye ana iya cewa musulmi mushriki? Tambaya amma tare da amsa zan bayar. A shari'a na musulunci, in dai za ka yi sallah, ko da kana da wani abin bauta a shari'a fa, ba ra'ayi ba na wata aƙida, a shari'ar musulunci in dai za ka zo ka yi sallah kuma kana da wani Allah a ɓoye, banda Allahn da kake bautawa, in za ka yi sallah fa, to shari'a ta hana kuma a ce maka mushriki. Ya subhanallah, jama'a da Allah mu kalla, kariya kana da wani Allah bayan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a shari'a, amma za ka yi sallah, to shari'a ta ce in mutum ya kalle ka ya ce ma mushriki, ya tafka babban laifi. Me sunanka a shari'a? Munafiki. Sallan nan ta hana a ce ma mushriki. Kana fa da Allah da kariya cewa banda Allah da yayi sama yayi ƙasa, kamar yadda Qur'ani yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ka ce Allah, amma kana da wani Allah da kake bautawa a ɓoye, amma in ka shigo cikin mutane baka da Allah, sai Allahn da mutanen nan suka yadda da shi shine Allah wanda yayi sama yayi ƙasa yayi gabas yayi yamma yayi kudu yayi arewa komai yayi kowa yayi halitta. Kana nuna wa mutane a zahiriyanka wannan abin ka yadda da shi, har ma in aka ce ga masu cewa akwai wani Allah, ka ce kai waɗannan ai mushrikai ne, kuma kai ma kana da wani Allah a ɓoye. A shari'ar musulunci ba a aƙida ba, ba a ƙungiya ba. Me sunanka, me matsayinka? Munafiki. Me yasa aka sauko da kai daga sama ka dawo tsakiya? Saboda sallah. Kuma abin da zai baka mamaki, duk littafin da muka yi mutala'a a ciki, muka ciro waɗannan istishhadat ɗin, masu cewa 'yan ɗariƙa mushrikai ne, abin da muka karanta sun karanta, abin da muka ganin sun gani, abin da muka jin sun ji. To a cikin biyu ɗaya, imma abin da aka rubuta ba su yadda ba sai abin da ra'ayinsu ya gaya musu. Kuma saɓawa wannan saɓawa shari'a ne. Me yasa Allah ya saukar da sura ake kiranta suratul munafiqun ne? Ka tambaye su. Ba akwai suratul mu'minun ba? Ba suratul munafiqun? To me yasa munafiki yake zama munafiki? Bari ka ji abin da Allah ya ce. Wa minan nasi man yaqulu rabbana wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. A cikin suratul baqara ka? A cikin suratul baqara, amanna billahi wa bil yawmil akhir. Me Allah ya ce? Wa ma hum bimu'minin. Wa minan nasi, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir. Amma sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu. Sanda aka tona musu asiri aikin da suke, walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum, Allah fa yana tabbatar da barnar da laifin a jikinsu, amma ƙarshe sai aka ce duk da shirkar da suke yi ba za a ce musu mushrikai ko kafirai ba.
Gashi duka kuma Allah yana faɗi, yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Ina son jama'an zo da mu wani guri ne wanda koda misali, ka san akwai wasu gurɓatattu da suke da'awan ƴan ɗariƙa, ƴan faila Shehu Ibrahim ne ko misali, su suke janyo mana zagi saboda wani ilimi da yake rubuce a Ƙur'ani da hadisi da wasu ba su gane karatun ba, sai suka ce ba karatun shine ma'arifa, tarbiyya, haƙiƙa, wusuli, duka akwai. Amma duk wanda ya ce maka yana da haƙiƙa ta shan giya, to ta shedan ce, ba ta Shehu Ibrahim ba ne. Duk wanda ya ce maka yana da haƙiƙa ta neman mata, ba ta Shehu Ibrahim ba ne, ba ruwan Shehu Ibrahim da ita. Duk wanda ya ce maka yana da haƙiƙa na cewa komai Allah ne, ba ta Shehu Ibrahim ba ne. Haƙiƙar Shehu Ibrahim komai na Allah ne. Ba Allah yake faɗi, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Duk abin da ka gani da wanda baka gani ba, wanda ka ji da wanda baka ji ba, na Allah ne. Kai kanka kayan Allah ne, tabaraka wa ta'ala. Kuma a ilimi na haƙiƙa za mu zo karatun maybe ko satin gaba, tunda yanzu muna magana shirka ne, amma na ɗan yi tsokaci ne kafin, saboda daman galibi a abubuwan da ake shirkanta mu wa'annan abubuwan ne ko? Misali, bayan su sai da dai a baya, da a baya banda yanzu, in ka sa laya shi ma yana daga cikin ce ma mushriki. In ka sha rubutu a ce ma mushriki ko misali, hatta kai ma yanzu kai tawassuli da annabi a ce ma mushriki, ka ba wa annabi sifar Allah ko? Hatta kai ma yanzu in mutum ya rasu aka taro aka karanta Qur'ani a ce shirka aka yi. Ba fa Bible kuka karanta ba, Qur'ani. Wai karanta Qur'ani wa mamaci shi ma sun sa shi a layin shirka. Ba a karanta Qur'ani dan kowa, saboda duk wanda ya karanta Qur'ani dan wani mushrik, mushrik. Saboda haka ba a karanta ma wani alqur'ani. Wannan karatun karatu ne na miskinai. Wannan karatun masu shi abin a sa su a gaba ne, a samu awa 10 ana musu dariya. Kar a ce komai, kawai a ta kyalkyalewa, mai buga kafa yana dariyan ya buga, mai girgida kai, mai turawa baya ya faɗi yana dariya, a musu irin haka. Kasan an je lahira Allah yana ba da ta dama a yi wa kafirai dariya. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Baka Allah ya ce ba? Saboda haka akwai wani dalili da zai iya sawa ka sa mutum a gaba ka ta kyalkyalewa. A saboda yayi ya zama komediya, ya zama comedy, ya zama abin dariya. Amma idan ka ce wai a karanta Qur'ani wa wani shine shirka, to za mu tambaye ka, Qur'anin karanta shi gaba ɗaya ko kuma wani shashi na Qur'anin? Ko kuma a in an karanta wani shashi na Qur'ani ma wani ba laifi ba ne. Misali, mutum ya rasu dan uwanka, suka kira alarammomi, aka zo aka kunce Qur'ani, ana karanta masa alqur'anin nan. Me manufa? Qur'ani rahama ne, gafaran zunubai ne, lada ne. Mamacin nan me yake nema? Rahama, gafaran zunubai, lada. Ko abin da yake nema kenan. Sai ku ce to bari mu taimake shi, mu tsamo shi, mu kai shi gaci. Shine ma'ana. Sai wani ya ce a ai shirka ne, shirka ne. To bi shi a hankali. Idan aka yi rasuwan nan, in ya zo za a ce malam ya addu'a, sai ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina. Wannan ayoyin aina suke? Malamin nan da aka ce addu'a wa yake karantawa? Da Allah an gane abin da nake nufi. Shine na yi tambaya da ban nace, shin karanta Qur'anin gaba ɗaya a kunce from A to Z shine shirka, ko kuma karanta wani shashi na Qur'ani in an karanta wa mutacce shine shirka?
Ko kuma a'a, in an zo an ce yayi addu'a surkulla zai yi irin na 'yan bori? Dan Allah wanne zai yi? Qur'ani zai karanta ko? Kuma Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar faqra'u ma tayassara. An ce ko rabin aya ka karanta, ka karanta Qur'ani. To malamin nan fa ya zo yana ta rangado wa mamacin nan, rabbana atina, rabbana hablana, rabbana walladhina ja'u min ba'dihim. Kuma Qur'ani ne, kuma ya ce a karanta Qur'ani ma wani shirka ne, kuma shi ma gashi ya shirkar. Saboda ya karanta mata ya sara, shi kuma ce ya karanta complete din Qur'ani. So da haka a nan abin da nake so jama'a mu gane shine shirka, in an ce shirka a wajen Allah shine yanda muka yi sart, ma'ana yanda muka jero magana akan shirka, cewa zatiya da mu'allaka bizat da fuskokinta guda biyu zuwa uku ɗin nan. Sai muka dawo magana na biyu, shine musulmi yana iya yin shirka a kira shi mushriki tare da yana sallah? Amsa shine a'a. Amsa a shari'a shine a'a. Inda ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ko da misali wani hadisi ya ce ma shirka, to ba shirka ne da za a kira ka shirka irin wancan kinkimemiyar shirkan nan ba. A'a, shirka ne na zajari. Akwai shirka ta zajari, akwai ta ta'awiki, shi ma kafirci haka ne, akwai na ta'awiki, akwai na zajari har yanzu, kaman yanda ruwayar hadisi yake cewa, sibabul muslim sai ce fusuqun wa qitaluhu sai aka ce me kufurun. To irin kafirci ne na su John? Ba irin shi ba ne, amma kuma dai gashi dai an ce ka yaƙi musulmi kafirci. To wani kafirci? Babban kafirci ko ƙaramin kafirci? Sai ka koma luga, a lugawi sai a ce butulcewa ne, amma kalmar ga yadda aka kira ta. Kai sanda ta kai a cikin Alƙur'ani, manoma ma Allah sai kira su kafirai ko mushrikai, amma wace irin kafirci, wani irin shirka? In mutum ya hana zakka sai a ce mai mushriki, wace irin shirka? Irin kinkimemiyar kowanne. Allah yana cewa fawailul lil ladina la yu'tuna az-zakata, ko fawailul lil mushrikina alladhina la yu'tuna zakata. Allah yana cewa azaba ya tabbata ga mushrikai da ba sa ba da zakka. Kuma duk duniyar musulunci an kira su mushrikai, ma'ana masu tarayya, masu kwaikwayon waɗanda ba su son su ba da zakka, sun yi tarayya wajen hana Allah hakkinsa. Shine fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka. Lil mushrikina fa, kuma musulmai ne, amma rashin ba da zakka an ce musu mushrikai. To wace irin shirka? Saboda na san yanzu akwai wanda za su ce ai akwai hadisi kaza ya kira musulmi mushriki. To in ya kira musulmi mushriki lugawi ne, ba istilahi ba ne. Saboda haka sai ka gane a ilmul kalam shirka luga da shirka istilahi. Kaman yanda hadisi ya gaya mana ko yake cewa sibabul muslim sai ce fusuqun, sai ce wa qitaluhu, sai ce kufrun. Ka takumi musulmi, ka gaura mishi mari, ka dunkula hannu, ka naushe shi, shi ma sai Allah ya ce wannan kafirci. To irin kafircin rashin zuwa ayi sallah, rashin yadda da Allah, rashin yadda da Qur'ani, rashin yadda da Annabi ne? To wani irin kafirci ne a nan? Fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna az-zaka. Azaba ya tabbata ga musulmi wanda bai ba da zakka, mushriki. Wace irin shirka? Saboda abin da yasa na kawo wannan jama'a, dole fa mu tantance tsakanin zare da abawa. Kuma ba mu bukatan cewa wanda muka faɗi wannan yake da wancan ra'ayi ne shirkanta mu ya sauka. Ba mu da wannan ra'ayi, amma muna da ra'ayin da za mu yi seminar wa junanmu, mu yi workshop wa junanmu, mu tunatar da junanmu ga yadda abin yake. Mai rabo a irin wancan gefe, in yana da rabo fa, In ya ji bayanin sai ce eh to haka abin yake. Domin ƙaryata saɓanin wannan abin da na faɗa, to ƙaryata nusus ne, kawo daga Alƙur'ani zuwa hadisai zuwa gamuwan magabata. Cewa in musulmi yana sallah ko yariya akwai wani Allah bayan Allah, ba za a ce mai mushriki kai tsaye ba, sai dai a ce masa munafiki. Domin matakan suna nan, kuma duka a cycle na musulunci, da'irar musulunci suke, a da'iratul islam suke. Islam, iman, ko sai mafi datti a cikin musuluncin, datti ne, ƙazami ne, ƙazanta ne, shine mai munafurci. Musulunci, imani, munafurci, kuma duka a cikin musuluncin suke. Duk wanda kaji an ce masa munafiki, to yana cikin musulunci, yana wani aiki ne na musulunci, amma dai zuciyarsa ba abin da bakin ya faɗa. Abin da bakin ya faɗa gaɓoɓin suka aikata, amma zuciyar kuma babu wannan abin. Misali, munafiki in ya ce la ilaha illallah a baki, amma a zuciyarsa akwai wani Allah, a zuciyarsa akwai wani Allah. To wannan in dai zai yi sallah a shari'a, sai aka ce to gashi fa kai ka sani yana da wani Allah, ko ya gaya maka ko ya ɓoye ka sani, amma kuma kai an hana ka ka ce masa mushriki, an hana ka ka ce masa kafiri, sai dai ka ce masa munafiki. Shine wancan da Allah yake cewa fi qulubihim maradun wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Sai Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Haka Allah ya ce. Sai kuma Allah ya sake cewa wa idza qila lahum aminu, original imani kenan ko? Domin wancan imanin wa minan nasi man yaqulu amanna, ai Allah ya kore wa ma hum bimu'minin. Amma da aka dawo can gaba sai aka ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu. Ka ɗin nan adatu tashbihi ne, ka tambayi malaman balaga mana. Sai aka ce to kama amanan nasu, annasu a gurin malaman tafsiri sai su ce maka ka Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib. Za a kawo misalin waɗannan mutane guda huɗu, dan daman su ne zakaran gwajin dafi. Duk abin da Allah zai misali a cikin Alkur'ani, in dai an fita annabawa to do waɗannan guda hudun yake yi. Domin da ya zo cikin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan. Sai ce simahum fi wujuhihim min athari sujud. Simahum, hum ɗin nan su waye? Su sayyidina Abubakar. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sai Allah ya ce zalika mathluhum fit tawrat wa mathluhum fil injil kadar'in akhraja shad'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu dhurra'a liyaghidha bihumul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum. Kaga su din ne mafiratan wa ajran azima. Sai Allah ya ba da misali sai ya ce kadhar'in akhraja shad'ahu, saboda kafuwansu da tsayuwansu, tsayuwan tsayin daka wajen ɗaukaka addinin. To da aka zo aka ce wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, idan aka ce munafikan nan ku zo ku yi imani irin imanin Abubakar, irin imanin Umar, irin imanin Sayyiduna Uthman, irin imanin Sayyiduna Ali, me suke cewa? Idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Dan ka gane imanin su din ba imani ba ne yanda Allah ya faɗa tun a tashin farko, wa ma hum bimu'minin. Sai anu'minu kama amana sufaha, ya zami mu imani kaman yanda wai masu mentality affected ko masu problem a ƙwaƙwalwa za mu yi imani irin nasu. Wai suna ce wasu sayyidina Abubakar ne wai suke da anu'minu kama amana sufaha. Dan ka gane yanda Allah ya faɗa haka suke. Sai Allah ya ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Ka gani ko duka abin yana ta fitowa, amma duk da haka shari'a fa ta hana a ce musu kafirai. Ka duba yanda ake musu tonan silili, ake fede su, kuma a fiɗa ɗin nan ba a cin nama, ba a cin nama.
Ana feɗe su dalla dalla, sala sala. Amma ka ji dai duk da haka fa shari'a ta ce mamnu'i ne a ce musu mushrikai, mamnu'i ne a ce musu kuma kafirai. Me yasa? Saboda sun shiga cikin sahabbai, an yi sallah da su. Saboda an yi sallah da su, sallan nan ta tare shirkar, ta dawo da su ƙasa, sai dai a ce musu munafikai. Anu'minu kama amana sufaha. Allah ya ba da amsa, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Alqur'ani ya sake gaya maka fa har yanzu, mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara Allahu yastahzi'u bihim, kafin can Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Sai ce mathaluhum kamathalil ladzi istawqada naran falamma adaat ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Kaji wani tonon siriri, sai Allah ya sake cewa summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aw kasayyibin minas sama'i fihi dhulumatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum minas sawa'iqi hadara al-maut wallahu muhitun bil kafirin yakadu al-barqu yakhtafu absarahum kullama ada'a lahum mashawfi wa idza azlama alaihim qamu walau sha'a Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. To barka ji inda aka koma, sai aka ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An tabbatar da ba su a nan suke ba, amma duk da haka kuma ba a ce musu mushrikai ba. To kai ina ka samu? Ku ina kuka samu? Ga dai in dai addinin za a kalla, to ga abin da addinin ya tsara. Wannan alkur'ani kenan. To bari mu koma hadisai kaman ko guda uku, huɗu, biyar haka, mu yi istishhadi da su. Hadisin farko shine hadisin da yake cewa umirtu an uqatilan nasa. Akwai ruwa da yake cewa hatta yaqulu la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimus salata, sai shiru a nan. Amma wancan ruwayar kuma umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimus sala wa yu'tu zaka, sai ce wa idza fa'alu. Ko wata ruwaya ta ce fa idza, wata fa, wata wa'iza. Ina tantancewa ne saboda na sa akwai ƴan iyawa. So da ruwayoyin shi sa sai ka ji na ce ruwaya biyu ne, ko kuma ka ji na ce a waje kaza, dan ka san suna bi wai mu yi tuntube kuma sai su danne mu, su hau kanmu ko? Dan in kana bibiya zaka ga a comment, zaka ga yadda suke comment, eh mun ji ka faɗa ba za mu yadda ba. Oho oho, ai ni faɗan da na yi ni dan dako ne, dan dakon Allah ne ni. Alladina yuballiguna risalatillahi ne. Ga yadda yake a littafi na gaya maka, in ka ce ba za ka karɓa ba da littafin kake, ni mai ruwana. Aha, malak wai ta malan zakara ya fito a keji sai ya tuntube da wuka, da ya juya ya kalli wuka ya ce ab. Gasa abin da ya sa ya ce ab, bai gan shi a hannu ba ne. Da ya gan shi a hannu ana wasa wuka zai ce ab, ai kuka zai dinga yi. Saboda haka kuka zai yi. Don haka wallahi ko a hularmu, wallahi ko a rawaninmu, wallahi ko a riganmu, shi daman shirya ai yana hannun Allah. In ya ga dama ya shirya kan ya ga dama ya barka a haka. Sai mu je mu yi wa Allah zanga-zanga, mu sa ganye, mu ce Allah dole sai ka shiryatar da wani, ka ganar da shi abin da ka ganar da mu, ka nuna mishi abin da ka nuna mana, ka ɗora shi abin da ka ɗora mu a kai, ka dawo da shi tafiyar mu, ka dawo da shi hanyar mu. A'a a'a, yanda Allah yayi da kai haka zai yi da kai a nan da can, a nan da can, a nan da can. Eh, guri biyu ne, da gurin shuka da wajen girbi. Eh, guri biyu ne, da wajen shuka da wajen girbi ko? A yi shuka, a yi girbi, kuma a zo a dafa a ci. To haka shi sha'anin Allah yake, ba yadda za a yi mu canja ka, amma mu Allah muke bi, annabi muke bi. Shi sa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ƙwaron ƙwasa tannatsa. Wa billahi allazi, idan kana ji ana masu kaɗaita Allah na majalisan ƙoli, na majalisan ɗinkin duniya da lahira na ƙoli, Majalisar Ɗinkin Duniya da Barzaku da Lahira. Ka san mu Majalisar Ɗinkin Duniya namu uku ne, akwai Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai Majalisar Ɗinkin Barzaku, akwai Majalisar Ɗinkin Lahira. Ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne. To three step ɗin nan, Majalisar Ɗinkin Duniya da Majalisar Ɗinkin Barzaku da Majalisar Ɗinkin Lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba haka bakar Allah ya tashe ni. Ba wanda ya kai sufaye tauhidi. Kuma a sufayen ma gaba da gabanta. Tijjanawa, ‘yan faila Shehu Ibrahim. Bari in kawo maka wani misali. Shehu Ibrahim ɗin da kake renawa kake ganin ya zo da shirka ko muna shirka ko muna bin sa. In dai irin taka ne, up, up, appa feram. In ji Bahaushe ya ce appa feram. Eh, to appa feram. In dai irin taka shirkan ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ma tsoranta. Ta Allah muke tsoro, ta Allah muke kiyayewa, amma taka wallahi ba mu kiyaye ta, dan taka ta ƙarya ce. Taka ta ƙarya ce, ba ta gaskiya ba ne. Shehu Ibrahim Al-Gawthul A'zam ya rubuta littafi yana shekara 21. Duk malaman duniya da suka duba littafin nan sai suka ce duk abin da ake buƙata na tauhidi Shehu ya sa shi a littafin nan. Shine Ruhul Adab. A cikin littafin nan kaza abin da Shehu ya ce guri biyu zan yi misali da shi in wuce. Gurin da yake cewa law ya alamul insanu. Law ya alamul insanu man rahmanu yalqa shururan dahikan insanu. Shehu ya ce da fa mutum halitta ya san waye Allah Rahmanu. Idan ka ce Allah ban kuɗi ya hana ka rashin bakan shi sai ka yi murna. Me yake son a nuna maka? In ka samu Allah kuma ka ji daɗi, in ka rasa Allah kuma ka ji daɗi. Haka Shehu yake sai ta mu fa. In mun yi zafi ya fifita mu da mafifici. In abin ya fi ƙarfin mafifici a kunna fanka. In ya fi ƙarfin fanka ma a kunna mana AC. Raɓan nan ta dinga shiga jikinmu. Haka Shehu yake mana. Da mutum ya san waye Allah Rahmanu, ya ce wallahi duk abin da ya same shi mai daɗi ko mara daɗi murna zai yi. Idan an baka murna, in an hana ka murna. Shi sa a wani gurin yake cewa iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyana indi. Kaga bai ce bai hada mu ma fasiyana indana ba, saboda ya san za a iya samun rauni a cikin mu mu ƴan gidan, wanda tafiyar ba za ta zama sak irin tashi ba. Saboda haka sai ce fasiyana indi ma yusirru wa ma yu'ti. Yace wallahi, inji Shehu Ibrahim, na rantse da Allah, idan dai mai daɗi da mara daɗi daga Allah ne, kuma za a kira waɗannan abubuwan dukkan su ƙaddara. Yace a wajena bana warewa. Bana warewa. Kuma wannan ta'ada ce ta annaba, kuma duka yana cikin kaɗaita Allah da kore shirka ɗin. Yace in dai daga Allah ne, ma'anan abin da Shehu yake nuna maka daga Allah ne, to na karɓa. Da dai ka san wane ne Rahmanu. Misalin wannan magana Shehu yana son ya nuna maka, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe, wa bashiris sabirin. Suwaye? Alladhina iza asabatuhum musiba. Shi fa a wajen Allah duk wuta in ya taba ka da wutan to kuma ƙara ka ake yi. Kaman a duniya ne, kana mai anguwa ka koma kansila, kana kansila ka koma ciyaman, kana ciyaman ka koma gwamna, kana gwamna ka koma shugaban ƙasa. Ba ka so? To shi Allah ya promoting ɗinka ka hau, ka hau, ka hau sai da jarabawa. Shi sa Shehu yake cewa duk wani abu da zai zo mai daɗi da mara daɗi, wallahi na karɓa 100%. Haka Shehu ya faɗa. To ka ji fa mai renonmu, ka ji kuma irin renon da yake mana, ya saita zuciyarmu ta nutsu da wa? Da Allah, ko?
Alhamdulillahi, karatu kenan aka saurara daga bakin babban shehin malamin nan shahararre kuma mai ƙoƙarin ɗan gwagwarmayar kare addinin Musulunci, Da musulmai gaba ɗaya, wato a Sheikh Aminu Under 17, inda aka ji Sheikh Aminu Under 17 ya yi koya wa Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala karatu akan ma'anar shirka, duba da yacce suke yawanta kafirta mutane da mushrikantar da mutane, da abu kaɗan ya faru sai a ce wane ya yi shirka, wane ya yi shirka, wane ya yi shirka. Shin yaya shirkan nan take ne? An ji yacca Sheikh Aminu Under 17 ya fidda ma'ana dalla-dalla. A ci gaba da kasancewa da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.